Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri namu mai albarka na Dandalin Sha'irai. Dandalin Sha'irai shiri ne wanda muka saba kawo muku shi duk sati, wanda muke gabatar da shi a wannan channel namu mai albarka na Itaciyar Faida TV. Kowane sati mukan zo da baƙin sha'irai daban-daban, wanda a wannan karon ma mun zo da jigo daga cikin halifofin Alhaji Barhama Adamu da Manda, wanda kai tsaye ma in na ce muku Barhama da Manda ne shi ɗin ban yi kuskure ba, sakamakon yana daga cikin manya-manyan halifofin Alhaji Barhama Adamu da Manda na ƙasa baki ɗaya. Ba tare da na cika mu da surutu ba, za ni so shi wannan baƙo namu ya gabatar mana da kansa domin masu kallon mu da sauraron mu su san wane ne shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Ahmad Mu'azu, wanda aka fi sani da Khalifa Babangida Mai Barhama, ɗaya daga cikin halifofin Alhaji Barhama Adamu da Manda, magajin Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu.
Masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji takaitaccen tarihin Halifa Mai Barhama.
To, ni dai sunana Muhammad Ahmad Mu'azu, kamar da na gaya maka, sunan yanka kenan. An haife ni a garin Madaki da ke ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a 1996, shekarar da aka ba wa Gombe State. Sannan na yi makarantar firamare na a Idi Primary School. Sannan na yi secondary school na a GDUS Islamic Science Secondary School da ke masallacin Goro kenan. Daga bisani na yi makaranta, na yi kwaleji na Federal College of Education na FCE, wanda na gama 2019. Sannan kuma mun yi karatu Alkur'ani, mun fara dai Islamiyya na karatu Alkur'ani a makarantar Modibbo Tijjani Damsa. Kana muka ci gaba da gudanar da dukkanin mataki na karatu na islamiyoyi daban-daban, ajin hadda da dai sauransu. Kuma ilimin addini har yanzu muna kan nema, insha Allah.
Masha Allah. Halifa Mai Barhama, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji shin menene abin da ya baka sha'awa ka fara wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
To, gaskiya abin da ya bani sha'awa na fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙaunarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soyayyar da nake masa shi ta sa dukkanin duk inda na ji ana yabonsa sai in ji ina halartar wannan guri ɗin. To, daga sauraron sha'irai, musamman Fadar Bege, yana daga cikin waɗanda yabonsu ya yi tasiri a gare ni, na ji ni ma zan fara yabo. To, kuma kasancewar na gaya maka mun yi Islamiyya na Madrasatul Modibbo Tijjani Damsa, to muka fita zagaye. To a nan ma mukan yi waƙoƙi na yabo ɗin dai. To daga nan dai muka tsinci kanmu a cikin yabo ɗin.
Alhamdulillah. Halifa Mai Barhama, za ka iya tuna lokacin da ka fara yin wannan yabo?
To gaskiya kamar gaya maka tun tasowa, aƙalla dai ina ga zan iya kai shekara 15 da farawa. Dan tun yara tun ma ban san ya abubuwan suke ba, muke ta gwaggwadawa dai har zuwa yanzu. Amma ba zan ce maka ga date ɗin da dai na riƙe ba, saboda ai a lokacin ba za ka yi tsammanin cewa ga shi ga shi ba, barantana har ka ajiye wannan record ɗin ba.
Na. So, alhamdulillah, a wannan tsawon shekaru da ka yi kana wayannan ƙasidu, shin daga wancan lokaci zuwa yanzu kana da ƙasidu kamar guda nawa?
To, gaskiya daga ƙasidun da dai zan iya cewa waɗanda nake da su za su iya haura 30, amma ban da adadin su. Sannan kuma ni mutum ne wanda gaskiya yawanci yabona ma na fi yin shi kamar da sha'irai 'yan uwana, haɗaka kenan. To duk inda na je ko tafiya ne na je wani gari haka, in akwai wani sha'iri masoyi haka, a Khalifan Barhama wane kaza kaza kaza, to sai mu haɗa kasida haka. Sai cikin gida ma nan haka mukan haɗu da 'yan uwa haka a zo a yi, a je a fidda amshi, a je a yi kasida. Kana duk wani abokanayen mu dai ɗaɗɗaya ne daga cikin abokanayen mu waɗanda da wanda muka sani ne, waɗanda ba mu yi waƙa tare ba. Amma wanda dai na yi da karan kaina dai sun haura 30.
Alhamdulillah. A wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin kana da wani jagora ne kamar mai gida wanda yake dafa maka al'amuranka, wanda idan wani misali wani abu Ya shige maka duhu a wannan harka, za ka je gurinsa ya haska ma?
Eh to, jagoran mu dai kamar yadda ka sani shine Barhama Adamu Damanda. Shine wanda idan mun rubuta kasida mukan kai masa mu duba masa. Kai, in taƙaice ma zance ma, ni kam a cikin gatan da na samu a gare shi shine har kasida ya taɓa rubuta mini. Makarantar mu na Modibo Tijjani Damsa sun buƙaci, kasancewa suna ganin muna yabo kuma mu almajiran Barhama ne, Maulidi ya zo aka ce to mu rubuta kasida wannan Maulidi. To sai da na same shi ta ga maka Allah fa ga abin da aka bijiro min da shi. Sai ya ce to ba da laifi, nan waƙar Maulidi ne. To ni ko na yi abun karin lokacin abun ya zo bai zo ba. To sai ya rubuta mini ya bani kuma da na yi ta. To gaskiya ba mu da jagoran da a yabo da ya wuce Barhama Adamu Damanda, kuma har yau har gobe idan muka yi kasida sai mun kai masa ya duba domin gyara riki. Saboda malami ne, masani ne a abin da ya shafi Addini.
addini. Alhamdulillah. Malam Halifa Mai Barhama, za mu so a cikin ƙasidunka ka ɗan rera mana ɗaya mu ji yadda masu kallonmu da sauraronmu za su gane cewa eh lallai Halifa ɗin ne.
To. Assalamu alaikum. Ka fi kowa annabi, ka bi halitta ta Allah, ban ga wanda ya kai ka kyawun ɗabi'u ba, ka fi kowa. Ka bi halitta ta Allah, ban ga wanda ya kai
ka kyawun halittu.
Nabi ne mafi kyawun ɗabi'u masu girma cikin Ƙur'ani Allah shi da kansa ke faɗa ma, wa innaka la ala khuluqin azima. Allah shi ke yabon shi, yana yaba kyan halin shi, shi yasa na ce ban ga mai kyan hali irin gwani ba. Haka jirgi wa gidan
Alhamdulillah. Wannan waƙa taka da ka fara sai ta ɗan tayar da tsimi, sai na ji kamar a ci gaba da yi. To a cikin waƙoƙinka sai ya ji wace waƙa ce wacce ta fi zagaye duniya wanda yawanci aka san ka da ita, wanda ko da a ce majalisi za a je za a rinka cewa a yi mana kaza, a yi mana kaza, kamar abin da yake faruwa a yanzu idan sha'iri yana majalisi?
To, kamar da ka sani, lalle duk mawaƙi akwai waƙoƙin da sukan zama wataƙila da su ake ganin shi. To waƙar dai da zan iya cewa ake ganin da su ba zai wuce guda biyu ba. Akwai waƙar da na yi wa Maulana Halifa Tijjani Bolari, shehi na murabbi na, mai suna Ya Murabbi. To wannan waƙa ɗin akan ta ne yawanci muke samun kiraye-kiraye na 'yan uwa masoya, musamman su 'yan zawiya ɗin, akan lalle akan kira a yi farin ciki da nuna farin ciki da jin ita wannan kasida ɗin. Sannan kuma da sau da dama idan muka je majalisi akwai waƙar da na yi na A yi mana dan silar samuwa. To wannan yawanci masoya sukan ce a sa mana ko a yi mana, a yi mana dan silar samuwa. To su ne dai gaskiya zan iya cewa kasidun da aka fi sanin mu da shi. Amma kowane kasida mu a tagaran kanmu ba kasidan da ba ma jin ta a cikin zuciyarmu, ko ba kasidan da idan mun ji ta ba kasidar irin ta kan kasance akwai abubuwan ta ɗauka ko akwai silan da ya sa aka yi ta. To kowane lokaci da idan aka yi kasida ɗin sai ka ji akwai yanayin da kake jin ta, kake ji akan wannan kasida ɗin.
Tabbas wannan gaskiya ne. Alhamdulillah. Kasancewanka halifa na Alhaji Barhama Adamu Damanda, masu kallo da sauraro za su so su ji yadda kake yin majalisi da harshen Barhama Adamu Damanda.
To gaskiya zan iya ce maka, ni ta ɓangare na, nakan kwaikwayi dukkanin wani abun da ya zamana na shi Barhama na mai gidanmu kenan. Domin ko a kasida ɗin kansa mukan kwatanta ne mu ga yadda yake, irin salon da yake amfani da shi, sai mu gina waƙa. Sannan majalisi ko majalisi ma ni ban cika yin gaskiya kasiduna ba sosai. Nashin muke, domin nashin su ne muke a ciki muke ɗaukar tushen duka muke ɗauka. To babu dai wani sila ko kuma dalili da za mu ce maka ga dalilin da ya sa mun yi kan zama kamar shi ɗin. Mu dai kawai muna kwatantawa ne. Muna kwatantawa ne.
Za mu so a mana ko da baiti biyu ne zuwa uku daga cikin waƙoƙinsa. Yanzu ka ƙaddara kana filin majalisi ne, za ka iya yabon Manzon Allah ta waƙoƙin Alhaji Barhama Adamu Damanda kamar yadda ka saba yi.
Yan wata ƙungiya masu yawon talla suna faɗi.
Sai mun yi.
Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun ya Rahman Rahim wanda ya gago.
Sai mun yi.
Ya yi go annabi Muhammadu ya zo shi da shirya.
Sai mun
Duk wanda ya bi shi ya dace, ba shi ba tawaya.
Sai mun yi.
Maƙiyansa ka ko'ina ɗan wuta ne malam gashina.
Sai mun
Ni da sunan ka nake fara duk wannan baitociya da nake yi.
Yan wata ƙungiya masu yawon ya suna faɗi.
Sai mun yi.
Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi.
Za ka ji suna faɗi, yaya za a yi bege da kiɗa?
Sai mun yi.
A majalisa suna ta musu sun kawo faɗa.
Sai mun yi.
Ai saniyatul wada'i ma da aka yi annabi ya yi faɗa.
Sai mun yi.
To sai ka ce malam kawo mana naka maras kiɗa.
Sai mun yi.
Nan zai zazzara idonsa ya rasa abin da zai faɗa. Dan babu.
Yan wata ƙungiya masu yawon talla suna faɗi.
Sai mun yi.
Sun ce babu kyau a yi begen annabi da kiɗa, sai mun yi. Alhamdulillah. A gaskiya da ka fara yin majalisin sai na ji kamar magajin Sharif ɗin ne da kansa. To a gurguje za mu so Sayyadi ka ɗan ba mu nasarori da ka samu a wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To alhamdulillah, lalle an samu nasarori da dama. Babban nasarar da aka samu ko shine ƙarin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusanci da shi. Domin duk lokacin da muka yi kasida ɗin, mukan ƙara jin sabantaka ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai hasali ma ƙauna ɗin ne take sa kowane lokaci
A yi ta nazari a cikin shi.
A kan lamari ɗin. Sannan kuma abu na biyu shine samun mutuntaka a gun 'yan uwa da al'umma gaba ɗaya. Kowane lokaci ka wuce ana ma kallon mutunci kuma ana ma kallon ƙaunar manzon Allah. Ai kaga babu nasarar da ya fi Wannan.
wannan.
Malamai suna cewa ai shaidar duniya ita ce lahira. To muna da tabbaci ƙaunar manzon Allah ko kuma yabon manzon Allah zai sa a yi mana wannan shaida ɗin a duniya kuma da lahira. Mukan yi mu'amaloli da dama, kasuwanci da komai, amma babu inda muke samun mutunci da mutuntawa sai wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wurin kasuwan ɗin ma, wurin kasuwancin ma in an zo sai kaga ana mutunta ka a abin da sai a aje kasuwancin da kake ko abin da kake yi ɗin, sai ga a gurin da kake a nuna ka ana kallon yabo ɗin a tattare da kai. To wannan kaga babban nasara ce.
So duk abin da akan samu nasara, akan samu akasin haka, ma'ana ƙalubale. Shin a wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata ƙalubale da ka taɓa fuskanta?
To gaskiya ƙalubale za mu ce ba wasu masu wannan bai sa kara sun karya ba. Na farko dai ƙalubalen da muka fara samu shine lokacin da muka fara ɗin a yaranta, sai a ga kaman babu abu, kamar shiriri ta mutane suke yi. Sai a ga kaman ba ka tsaya ka yi wani abu da za ka samu kuɗi ko kaza ko kaza ba. To shine sai ai ta tsangwaman ka. Ko in ka yi sabuwar kasida kana ko haka dai ko wasu wataƙila ma su ma dariya. To amma inda na gode Allah nake farin ciki shine mukan samu goyon baya, nakan samu goyon baya sosai daga gurin mahaifiyata. Ita ce wacce take ƙarfafa ni akan al'amurori. Dan ni da farko ma nakan yi kasida ne akan karan kaina. Idan na yi kasida ɗin na yabo, to ni kawai za ta zauna in ta saurara, in ta saurara. To sai ta faɗa, yaya baka sa mutane kana samun kaza, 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 kaza. To sai nakan fito da ita har ma ya sa yanzu nakan gina waƙa na akan abin da ya shafi wani abu na maudu'i akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko akan waƙa ɗin yadda dai zai amfanar wa al'umma gaba ɗaya. To amma da ni nakan yi kasida ne ma wa karan kaina. To daga baya kasancewar ƙwarin gwiwa da muke samu daga baya wurin mahaifiyarmu, to sai ya zamana ma mukan yi mu tuttura wa mutane har yakan zama na jama'a ana saurare. Sannan kuma abu na gaba da za mu yi cewa ƙalubale ne shine kamar kawai ƙalubalen yau na rayuwa, yau da lafiya gobe ba lafiya, kana kuma irin harkokin tsadar rayuwa. Akwai lokacin da zaka zo maulidi ya shigo sai ka ji kana son ka cire wasu kasidu. To amma yanayin abin da ke hannunka Sa ba za ka iya cire kasidu masu dama ba, sai dai ka cire biyu uku haka. Wanda su ne kawai ƙalubale, amma duka dai ba abin da ya hana ita hidima ɗin, ko lokaci akan Ana kanta.
Hidima ana tafiya. Na'am. So alhamdulillah, a gurguje saboda babu lokaci, za mu je tambaya na kusa da ƙarshe. Sai ya ji mukan samu sha'irai da yawa, musamman matasan sha'irai masu tasowa a yanzu, wasu suna yi, wasu kuma yanzu suke so su fara. To wayannan mutane guda biyu ɗin, ma'ana da wanda suna yi da wanda kuma suke so su fara, wani shawari za ka ba su?
To alhamdulillah, shawarin da dai za mu bayar a nan shine wa 'yan uwa matasa sha'irai wanda suke kasida ɗin da kuma wanda za su fara shine lallai dukkanin abin da za a yi, ba harkar yabo kaɗai ma, kowace harka musamman ta yabo ɗin, a yi ta da ikhlasi, a yi ta domin Allah, a tsarkake zuciya, kar a ga wani abu da na duniya a gaba ko ka a'a ai sha'irai yanzu suna hawa motoci ko sha'irai suna hawa manyan riguna ko kaza, a ce bari mu fara mu ma mu wannan. A'a, ba haka ba ne. Ka yi ta domin Allah, sai ka ga ka samu dukkanin murad da ake buƙata. Sannan kuma ina mai kira ga sha'irai yan uwana matasa, lalle su sani cewa ya kasidunsu sukan yawo, musamman yanzu da aka samu ci gaba na social media, ga kunan YouTube channel, duk wani abun da aka yi kukan ɗaura yakan riski al'umma akan lokaci. To sani kasidun suna yawo, don haka ana gina kasida ɗin yadda al'umma za su amfana. Kada ya zamana ana kamanceceniya da masu waƙoƙin sharholiya ko na soyayya ko na abun nan, ya zamana za a ji ne kawai a batta a gurin. Ya zamana ga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai isar da wani saƙo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai maudu'i da dama, ga kyawu, ga ɗabi'u, ga abubuwan da suka faru, ga gaskiya, ga yawwa.
ga gaskiya,
To ya zamana ana gina waƙa da yabon manzon Allah akan wani abun da idan wani ya ji shi zai ji cewa yau ya fara jin sa, ko lalle ya amfana da cewa ga yadda abu yake. Kar muna zama da ma'ana waƙoƙin mu zama kawai waƙoƙin a shashi a tafi. Gaskiya ina mai ƙara jan hankali wa 'yan uwa sha'irai, lalle a lura da waɗannan al'amari. Wani lokacin zaka saurari kasidar mutum kusan minti nawa, amma ba za ka ji wani abun da zai zama na ka amfana da shi ba. Kaga wannan ba muradi bai cika ba kenan.
Ana buƙata a koma makaranta.
Yawa, yi karatu kuma ana gina abun din akan abun da zai zama na mai amfani wa al'ummar musulmi gaba ɗaya.
kuma ci gaba ana yi Alhamdulillah. Za mu je tambaya ta kusa da ƙarshe ta ƙarshe, amma na san za ka iya cewa za ka ba mu amsa mai tsayi, kuma ba mu da lokaci. So za mu so a duba rashin lokaci din a ba mu taƙaitacciyar amsa. Ni da masu kallon mu, kasancewanka jigo daga cikin halifofin Alhaji Barhama Adamu da Manda na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin matasan sha'irai a jihar Gombe masu tasowa, sakatare na ƙungiyar Jama'atu Shu'ara Islam na Gombe Local Government har yanzu. To za mu so mu ji alaƙarka da magajin Sharifi, amma a taƙaice, dan na san za ka ba musu da yawa.
To alhamdulillah, lalle alaƙa ta ta faro asali ne da tun lokacin da na ga maka muka taso a Islamiyya daga makarantar mu na Rubutu Damsa. Idan mun fita zagaye, to mun zo daidai cross na tsohuwar kasuwa, to allo a gurin na kan gani nake fara ganin shi Barhama. To sai na bar tawagar mu su wuce. To sai in makale a tawagar, in ta bin sa ne, in ta bin sa har mu iso daidai layin anguwar mu, sai in sauka sai na wuce. To inda dai alaƙar mu ta ƙarfi shine muna bibiyan sa ko muna son sa, mu masoyan sa ne sosai a wani lokaci tun a yaranta ne. To sai akwai lokacin da na kira shi a waya, na ce masa ina so zan zo, akwai wasu plate, in akwai wasu plate plate na sabbin kasidunsa zan zo. Sai na kira shi, kwatanta min gidansa, na je na same shi, na sayi wasu plate duka a gurinsa. Sannan yake tambaya na sunana da sauran abubuwa, na bashi lambar waya na dai aka yi saving, na gaya masa yadda nake. To wannan shine makasudin haɗuwa na da shi. Sannan muka samu kusanci, dukkan wani abun da ya zamana na wakilci, abun da ya shafi anguwa uku, to mu muke masa wannan wakilci din. To har ya zamana mun shigo Itaciyar Faida, daga Itaciyar Faida kuma ga mu yanzu a Shu'ara Islam ɗin, a dalilin su mun samu wakilci na sakatare na Gombe Local Government. To lalle wannan shine mu'assasin silar haɗuwar mu da shi Maulana Barhama Adamu da Manda Magajin Sharifi.
To alhamdulillah, ka mana a taƙaice. Za mu je tambaya ta ƙarshe, wanda ko da ke ba zan kira ta da tambaya ba, tunda za mu so ne a yi wa wannan YouTube channel ɗin addu'a da kuma fatan alheri.
Ce wadda idan ana buƙatar wani abu da ya shafi Barhama direct, to a bincike ta. Tasha take bibiyan dukkanin wani motsin majalisai, gashi da bibiyan ire-iren mu da muke tare da shi. To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna kira a gare ku, duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bibiyi wannan tasha ta Itaciyar Faida TV, kana ya yi subscribe idan da ƙararrawa, domin duk lokacin da aka ɗaura sabon shiri ko wani sabon majalisi na Barhama ya zama ya riske ku a kan lokaci. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan tasha ɗin, ya ƙara mata haske, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, ya tallafe ku dukkanin abin da ake buƙata a don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi, masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe na Dandalin Sha'irai, inda muke tattaunawa da Halifa Mai Barhama, jigo daga cikin halifofin Alhaji Barhama Adamu da Manda na ƙasa, wanda ni Mahmud Hashim Mai Hasken Rayuwa, sarkin yaƙin Barhama Adamu da Manda, na jagoranci shirin na gabatar. A madadin masu lura mana da kayan aiki, musamman shi babban injiniyan mu Sayyidi Abdullahi Sabo Alfaida, wanda ya haɗa mana kayan sauti ya lura mana da su, muke muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum.